رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau hutubar mu tana bayani game da fitinar ƙwallon ƙafa. Ƙwallon ƙafa wadda waɗansu ke kira da balo, ɗaya ce asuli daga cikin ababe na motsa jiki wanda asulinsu halal ne. Tunda tsarin shari'ar musulunci, ababen da mutane suke yi na motsa jiki wanda zai amfanar da lahiyarsu da gangar jikinsu, asuli in ba wani abu ya shiga ciki ba wanda ya saba ma shari'ar Allah, to asulin shi halal ne. Amma yau idan ka kalli ƙwallon ƙafa, ta tashi daga babi na motsa jiki, ta zamanto wata fitina wadda take addabar al'umma, wadda take shagaltar da waɗansu daga cikin mutane daga ababen da suke masu amfani, take afkar da waɗansu daga cikin mutane zuwa ga ababen da suke sabon Allah ne. Duk wanda ya kalli tsarin da ƙwallon ƙafa ke gudana a kai a yanzu, ya san cewa ta tashi daga babi na motsa jiki, ta canza daga matsayin a ɗauke ta wasa ce wadda za ka motsa jiki kawai. Ƙwallon ƙafa ta zamanto wani abu ne a yau wanda take ƙumshe da ababe na ɓanna masu tarin yawa. Daga cikin ababen, abu na farko, da yawa daga cikin mutane ƙwallon ƙafa ta shagaltar da su, ta cinye musu lokaci. Za ga mutumin da kusan alƙiblar rayuwar shi ya shagaltar da ita da harkar wasannin ƙwallon ƙafa. Ina za ya, me yake yi, ko da yaushe yana bibiye da labarun ƙwallo, yana bibiye da labarun 'yan ƙwallo, yana bibiye da kaka ta wasannin ƙwallo. Sannan kuma yakan ba da lokacin shi a wajen bibiyar tarihin waɗannan 'yan ƙwallon da tarihin wasannin. Yana ba da lokaci a wajen kallon wasan ƙwallon wanda mafi ƙaramci za ta iya ci mai minti 90 wanda zai zauna yana kallo. To a tsarin rayuwa da tarbiyyar da musulunci ya ma musulmi, a rayuwa abu ce wadda take mai tsada, kuma lokaci abu ne wanda yake mai tsada, kuma akwai hisabi akan shi gobe ranar tashin kiyama. Lokaci saboda kimar shi da girman shi yasa sai da Allah ya rantse da shi a cikin Qur'ani. Allah ya ce: "Wal asr, innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat." Allah ya ce: "Ina rantsuwa da zamani, ina rantsuwa da lokaci. Lalle dan adam yana cikin tabewa da hasara in banda waɗanda suka yi imani, suka aikata ayyuka na ƙwarai, suka yi majunansu wasiya da gaskiya, kuma suka yi majunansu wasiya da haƙuri." Wannan yana nuna maka cewa lokaci yana da muhimmanci, shi yasa Allah ya rantse da shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin Aljami', hadisi ingantacce, yace: "La tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba." Ba wani mutum daga cikin 'yan adam wanda zai gusa daga hilin tashin kiyama ya je huta ko aljanna sai an yi mai tambayoyi guda huɗu a hilin tashin kiyama. Abu na farko da Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam: an umrihi fi ma afnahu. Sai an tambaye ka game da rayuwarka, lokacinka, a cikin mi ka karar da shi. Musulmin da wannan yake cikin kwakwalwar shi zai ɓata lokaci wajen zaunawa ya kalli ƙwallo minti 90, ya rinka bibiyar labarunta da yanayinta da kakanninta da tarihin masu bugata. Musulmin da ya san akwai hisabi kan lokaci bai kamata ya tsaya ya ɓata lokaci kan wannan abun ba. Tare da duk bayan ka ɓata lokacin a ciki gaba ɗaya, in ka ida aka tambaye ka wani amfani ka samu na duniya ko na lahira, babu ko ɗaya. Wanda wannan shi ake kira daya'ul umur, tozartar da rayuwa cikin abin da ba zai amfane ka a duniyar ka ba, a cikin abin da ba zai amfane ka ba a lahirar ka. Hasuli ma za a yi maka hisabi kan wannan lokacin da kake bararwa a gobe ranar tashin kiyama. Banna ta biyu da ke cikin ƙwallo, ko mu ce kallon ƙwallo, bayyanar da tsiraici. Su wanda suke ƙwallon suna bayyanar da tsiraici. Kai da ka zauna kana kallon su, za ka rinka ganin tsiraici yana bayyana, wanda a shari'ar musulunci ko da namiji Haramun ne ya bayyana wani abu na tsiraicin shi daga abin da ya kama cibiya zuwa gwiwa. Duk wanda yake kallon ƙafa, kallon ƙwallon ƙafa, ya san cewa wannan doka ta musulunci ana taka ta. Tsiraici yana bayyana. Kallon tsiraicin wani haramun ne a musulunci. Kuma kai mai tsiraicin wajibi ne ka suturce al'aurarka. Hadisi ya zo cikin Musnad na al-Imam Ahmad, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: "Ustur aurataka illa min zawjatika." Ka kiyaye tsiraicinka da al'aurarka sai dai tsakaninka da matarka. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ga hadisin Bukhari da Muslim, yake cewa: "Al'ainani tazniyan", idanu biyu suna zina, "wa zinahuma an-nazar", zinar ido shine kallo. Duk lokacin da ka zauna, ko a tele ne, ko a zahiri ne, ko a kan titi ne, ko ma ina ne, ya zama to kana kallon tsiraicin mutane, to idanunka suna ga zina, wanda kuma akwai hisabi a kai gobe ranar tashin kiyama. Abu na uku, duk wanda yake kallon ƙwallo, ba za ka iya samun mutum guda rak wanda ba ya da wani kahirin da yake so. Duk mai kallon ƙwallo wanda supporter ɗin ko dai wata club ce ko wata ƙasa ce, to sai ka samu akwai wani kahiri wanda yake so, wanda yake supportan shi, yana goyon bayan shi. A musulunci kuma me hukuncin son kahiri? Haramun ne da nassin Qur'ani mai girma. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda." Allah ya ce, ya ku masu imani, idan kai musulmi ne mai imani, da kai Allah yake a wannan aya, ya ku waɗanda suka yi imani, Allah ya ce kada ku riƙi mutanen da maƙiyana ne kuma maƙiyanku ne, ku maida su su ne ababen da kuke so. Lokacin da kake supportan wata club ta kahirai, kahirai ne kake supporte, kuma ba abin da yasa kake supportan sai dan ka so su a zuciyarka. Lokacin da kake son wani dan ƙwallo, kake goyon bayan shi, kake kambama shi, ba abin da yasa kake yin wannan sai dan son shi ya zauna a zuciyarka. Musulmi ya so kahiri kuma Allah ya haramta wannan a Qur'ani: "La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin." Allah ya ce musulmi mu'minai masu imani ba su riƙe kahirai su maida su ababen da suke so. Annabi ma cewa yake alaihi salatu wassalam: "Inna awthaqa ural iman, inna awthaqa ural iman an tuhibba fillah wa an tubghida fillah." Mafi ƙwari da ƙarfi daga cikin igiyoyi na imani shine in zaka so mutum ka so shi da Allah, in zaka tsani mutum ka tsane shi da Allah. Tarbiyyar musulunci ga musulmai, haramun ne ka so kafiri. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula. Allah ce ba za ka taɓa samun mai imani ba wanda ya yi imani da Allah da ran tashin kiyama, kuma a wayi gari daga baya yana son mutanen da suka ƙi Allah, suka ƙi Annabi alaihi salatu wassalam. Duk mai bibiyar wannan haraka ta ƙwallo, sai ka isko akwai kahirin da yake birge shi, akwai kahirin da yake supporte, akwai kahirin da yake so. Waɗansu ma abun bai tsaya a nan, har bayyanar da soyayyar suke ta kahiran. Za ka ga mutum a statut ɗin shi ko kuma a abin da ya shahi shahin shi na kafofin sadarwa, za ga ya ɗauko hoton wannan kahirin ya ɗora. Wani ma har tufa yake ɗinkawa ko kuma yake saye ya sa wanda suke ɗauke da suna da lambar wannan kahirin da yake so. Kai, har masallaci ma yakan zo da shi. Wani ma za ka isko a ɗakin shi, saboda ya fitinu da wannan ɗan ƙwallon, zai iya rataye hoton shi, ya zamanto mai abun so, abun ƙauna wanda yake shauki. Dalilin shi za ya yi gardama, dalilin shi zai zagi wani, dalilin shi za ya yi faɗa, har ta kai inda fitinan nan ta kai matakin da na taɓa ganin wani musulmi a Twitter ya rubuta cewa shi da ana bautar wani Allah, ya ce da Messi zai mai da gunki shi da zai bauta ma. Mutum ya kai irin wannan matakin a matsayinka na musulmi, har kana ganin da ya halatta a bauta ma wani, to da Messi za ka bauta ma. Wannan fitina ce wadda me ya ja musulmai zuwa gare ta? Shagaltuwa da kallon ƙwallon ƙafa da kuma supportan ƙwallon ƙwallo. Allah kuma madaukakin sarki ya gaya a Qur'ani, duk mutumin da kake so, kake koyi da shi, kake sha'awar shi, kake shauƙin shi, kake begen shi, to gobe kiyama tare da shi zaka tashi. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Kowa gobe kiyama za a kira ka ne tare da jagoranka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Almar'u ma'a man ahabba." Gobe ranar tashin kiyama kowa zai tashi tare da wanda yake so. Idan ka kalli Daga cikin alamomin da ke nuna maka so da ƙauna da mutane suke ma waɗannan kahirai da kuma ƙungiyoyinsu ko club club ɗinsu na ƙwallo shine yaɗa sunayensu, yaɗa lambobinsu, saka su da zuwa da su har a masallaci, da tallata su da gardama saboda su, wanda wannan wallahi wajibi ne akan musulmi ya tsaya ya yi makan shi karatun ta natsu akan wannan. Za ka samu musulmin da in ka rutse shi bai iya gaya maka sunan matan Annabi alaihi salatu wassalam. In ka rutse shi bai iya gaya maka sunan ƴaƴan Annabi alaihi salatu wassalam. In ka rutse shi bai iya kawo maka farillan sallah ko na arwalla. Amma in ka ɗaga mishi wani ɗan ƙwallo, zai gaya ma sunan shi da sunan baban shi da garin da ya taso, albashin da ake mai, in ya taɓa samun kariya so nawa ya karye, ƙwallo nawa ya ainihin zura a raga, cikakken tarihin kahiri ka hardace shi, amma baka san komai game da addinin ka ba. Baka san rukunan musulunci ba, baka san rukunan imani ba, baka san farillan arwalla ba, baka san na sallah ba, baka san tarihin Annabi alaihi salatu wassalam, amma kana shagalce da hardace tarihi na wanda suke kahirai. Abu na huɗu daga cikin ababen da ke cikin kallon ƙwallon kafa na ɓanna shine haihuwar da rigingimu da faɗace-faɗace da rigima. Da aka isko bayan mutum ya ɓata minti 90 yana kallon ƙwallo, ka kalla ya kalla, kuma a dawo a yi musu, ana gardama. Abinda ka kalla ya kalla, kuma a zo a ɓata awa 1 ana gardama, ko awa 2 ko awa 3 a cikin gardama, kuma wani lokaci da zage-zage, waɗansu su ma har ta kai su ga faɗa sai an raba su. Kai, akwai wuraren da ma sanadiyar ƙwallon ƙafa an saba kisa. Wannan na nuna maka cewa duk al'ummar da take da irin wannan tunanin, to wallahi ana dab da ruguza ta. Al'ummar da za ta kalli ƙwallon ƙafa minti 90, ku dawo ku yi gardama awa 3, ku ci juna saboda wanda ba su san da zaman ku ba a duniya, ku zagi juna saboda musulmi ya zagi kahiri saboda club din musulmi ya zagi musulmi saboda club din kahirai, ko musulmi ya tsani ɗan uwan shi musulmi sama da wani ɗan ƙwallo wanda yake arne. Wani irin lalaci ya samu musulmi har musulmi ya gangara ya kai ga wannan kaskanci? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci. Dalilin ƙwallo mutane ana zagin juna, dalilin club ana zagin juna. Kai, akwai wanda ma zai buɗe baki ya ce wa musulmi ni wane ya himin kai, kuma wannan wanan daga cikin yan ƙwallo kafiri ne, ba musulmi ba ne. Kana fifitar da soyayyar shi akan soyayyar musulmi, wanda wannan babu ko shakku banna ce mai girma. Annabi alaihi salatu wassalam a babin gardama ya tsawatar game da musulmai su bai da gardama ta koma aikinsu, har ta kai inda yake cewa ya ɗauki lamunin aljanna ga duk mutumin da ya bar jayayya da gardama, ko da ko kana da gaskiya. Musulunci ba ya son gardama, ko da kana da gaskiya, to in dai ba ta kama dole ba, to bai kamata a same ka cikin gardama. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa bi baitin fi rabadil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqa. Na ɗauki lamuni na shiga aljanna a ɗaya ɓangaruruwa daga cikin ɓangaruruwa aljanna ga duk musulmin da ya bar jayayya da gardama, ko da ko yana da gaskiya. Wanda wannan ƙwallon ta sa musulmai wannan tarbiyyar suna rosa ta, suna gardama, suna jayayya, ta kai ga zage-zage, ta kai ga la'ance-la'ance, wani lokaci ta yi hama sama da haka, ta kai ga buge-buge, wani lokaci har ga kisa a waɗansu gurare. Abu na biyar, cutar da mutane. 'Yan kallon ƙwallon ƙafan nan suna cutar da al'ummar musulmai sau da yawa. Haka zo ka isko a unguwa wani ya kawo tele, an yi daɓuɓu. Wani lokaci in ka ji an yi wata ƙara sai ka hirgita, ka zo wani bala'i ne ya taso, a kawai kallon ƙafa ce ake. Waɗansu ma sun mai da gidajen kallon ƙwallon shine wurin neman kuɗinsu. A tara mutane, a yi ta hayaniya cikin dare, a yi ta cutar da makwabta don saboda me? Kallon ƙwallo. Wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya gani cewa almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na ƙwarai shine wanda musulmai ƴan uwan shi sun kuɓuta daga cutarwar shi wanda yake da harshe ko kuma da ainihin hannun shi. Sannan abu na shida, yau ƙwallo ta sa da yawa sun koma in caca. Caca ake yi akan ƙwallo yanzu. Har na uka na application akwai da tsare-tsaren da mutum ke shiga kuma caca ce na ya ciwo kuɗi, kaga mutum yana murna wai ya ci kuɗin ƙwallo bayan ya yi musharaka, ya yi tarayya a cikin caca. Wani lokaci ko mutum da mutum a zahiri, wane na aza kaza, wannan ya aza kaza, in aka ci kulob kaza wanda ya ci ya ɗauka, suna babi na caca. Ko kuma tsare-tsaren da ake hiddowa na cacar da ake yi akan intanet, yau da yawa matasa sun haɗa ma wannan.
Wanda kuma duk musulmi ya san cewa caca haramun ce. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya ce ya ku masu imani, kun ga giya da caca, Allah ya ce dukkan su suna daga cikin ayyukan shaiɗan. In dai kuna so ku tsira a lahira, ku rabauta, fajtanibuhu, to ku nisance su. Amma musulmai, ƴaƴan musulmai da yawa yau suna caca saboda ƙwallo. Za ga mutum riƙe da waya ya natsu kamar yana zikiri, ba komai yake, caca ƙwallo ce yake. In ya samu kuɗin, ba kunya, ba jin tsoron Allah, bayan ya yi saɓo zai bayyana kowa ya shi ya ci kaza, kamar dai ya samu wani aikin alkhairi ko kuma kamar dai wani abin da Allah madaukakin sarki yake so ko yake yadda da shi. Koriya akan wannan na bakwai, dalilin ƙwallo ko kallon ƙwallo da yawa na rasa ibada. Ko da wanda suke zuwa su yi ƙwallo don su motsa jiki, in kun cika sharuɗan musulunci, to daga cikin abin da za ku lura da shi, in ma za ku je ku motsa jiki ne, dole kada ƙwallo ta hana ku ibada. Za ga mutum ya zauna yana kallon ƙwallo, ya ta kallon ƙwallo har a yi kiran sallah bai je ya sallah ba. Yana tozartar da sallolin da rukuni ne daga cikin rukunin addini. Allah madaukakin sarki ya ce hafizu ala salawa, hafizu ala sala was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye sallolinku da kuma sallah ta tsakiya wanda zai sallar la'asar, wanda wannan ya nuna cewa wajibi ne kan musulmi ya tsare sallah, kada ya rinka wasa da ita. Sannan da yawa cikin mutane sukan rasa alkhairan da za su amfane su a duniya saboda kallon ƙwallo. Mutum ne zai iya rufe shagon shi saboda ya je ya kalli ƙwallo. Misali, 11 ne, yana da jarabawa ko yana da karatun da ya kamata a ce yayi, zai iya aje shi don ya je ya kalli ƙwallo. Mutum zai ƙyale abin da yake mai amfani gare shi, ko dai amfani na duniya ko amfani na lahira, saboda kallon ƙwallo. Alhali Annabi alaihi salatu wassalam cewa ihris ala ma yanfa'uk, kullum kai kwaɗayin abin da zai amfane ka. Wanda duk ya fitinu da kallon ƙwallon nan, da yawa daga cikinsu za ga suna ba da mintin nan 90 suna kallon ƙwallo, amma darussan da malamai ke yi da ba su wuce awa guda ba su iya zuwa, saboda shedan ya riga ya sa su a jakar shi. Duk abin da ya shafi shagaltarwa, ɓata lokaci, lalata tunani, ɓata rayuwa, rashin yin abu mai amfani, can shedan yake jan su. Amma karatun da zai amfane ka a duniyarka, ko ya amfane ka a lahirarka, ko ya gyara ma kiyamarka, za ga mutum bai damu da wannan ba, amma ya damu da waɗancan ababe na ainihin ɓannan lokaci. Mataki na takwas na ɓannar ƙwallo ko kallon ƙwallo, waɗansu daga cikin musulmai ma ta kai inda sun ƙulla soyayya da ƙiyayya akan ƙwallo. Asuli a musulunci ana ƙulla soyayya da ƙiyayya ne saboda Allah. In mutum ya so Allah, ka so shi. In ya ƙi Annabi, ka ƙi shi. In ya so Annabi, ka so shi. In ya ƙi Allah, ka ƙi shi. Amma sai aka wayi gari wani za ga yana da wani ɗan ƙwallon da ya sa gaba, in ka so shi to kai nashi, in ka ƙi shi kuma kai maƙiyin shi. Akwai wata club wanda ita yake supporte, ita yake goyon bayanta, in ya so ta to kai ma ka so ta, dan in baka so ta ba to yanzu ka zama maƙiyin shi. Kaga wannan ka saki karantarwar addininka, ka koma kana rayuwa da ɗabi'a irin ta kahirai wanda suka ɗauki addininsu ababen wasa, kamar yadda Allah yake cewa wa zaril ladina takhadhu dinahum la'iban wa lahwa. Ka ƙyale mutanen da suka mai da addininsu ya zamanto ababen wasa da ababen shagalta. Wa gharratuhum alhayatud dunya, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su. Kai watsi da irin waɗannan mutanen, kar ka maida su abokan hulɗarka, kar ka maida su abokan zamanka, kar ka zamanto irin su, kar ka yi cuɗanya da su a cikin wannan ɓannar da suke. Abu na tara daga cikin ɓannar da ake samu yau a cikin ƙwallo shine at-tabzir, lalata arziki saboda ƙwallo. Wannan fitinar kuma ta tashi daga matsayin ɗaiɗaiku ma har ta kai ga ƙasashe. Ka ji yadda ƙasashe wani lokacin har ƙasashen musulmai ana zuba biliyoyin kuɗi saboda sayan wani ɗan ƙwallo, ana zuba miliyarorin kuɗi saboda harkar ƙwallo. Haka su ma matasa wanda ba ma cacar yake yi ba, za ka je akwai wanda zai je abonnement ta ainihin Canal ko abin da ya kama da haka, ba don komai ba sai don kallon ƙwallo. Waɗannan kuɗaɗen da kake kashewa, kana tsammanin Allah ba zai maka hisabi a kansu ba? Sannan wani saboda goyon bayan wata club, za ga in sun ci ƙwallon, wallahi yadda in aka yi mai mutuwa uban shi ya mutu yake kuka, wani wallahi haka yake kuka. Ka san dai duk wanda ya kai wannan matakin ya kai matakin lalacewa.
Mutum ya zauna yana kuka hawaye bibi, me ya faru? Babanka ya rasu ko mahaifiyarka? An ci su ƙwallo. Kaga mutum yana hawaye, yana damuwa, yana kunci, yana fushi saboda mai wa an ci club ɗinsu. Bal kuma in ya ci nasara, club ɗinsu ta ci ƙwallo, to za ga ana shagali da murna. Akwai wanda muka gani sun saba yanke-yanke saboda club ɗinsu ta ci ƙwallo. Mutum zai danna rago ya yanka. Da makwabcin shi zai yi suna baya da ragon suna, ba zai bashi wannan ragon sunan ba. Amma wani arne, wata club kahira wadda bata ma san akwai ka ba a duniya, ta ci ƙwallo, saboda murna kayan ka sa ko kayan ka rago, ko kuma ya sai shi ya raba wa mutane. Kaga ana shagali, ana murna, ana jin daɗi. Wai me ya faru? Su wane sun ci ƙwallo. Allah madaukakin sarki ya ce: "Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura." Allah ya ce kar ka rinka zubar da dukiyarka hanyoyin da bai cancanta ka sa kuɗi ba. Ya ka ce almubazzaranci, duk inda ka kashe dukiya wanda bai cancanci a kashe dukiya a nan ba, to ka za almubazzir kenan, mai almubazzaranci. Allah ya ce su kuma masu almubazzaranci ikhwana shayatin, ƴan uwan shaidanu ne, tare da su suke, abokan su ne, tahiyar su ɗaya, fahimtar su ɗaya, aikin su ɗaya. Saboda shaidan ke ingiza mutane zuwa ga ɓanna, mai almubazzaranci ba maɓannaci ne. Da haka wajibin musulmai ne mutane su dawo da hankalinsu zuwa ga abin da zai amfane su. Ƙwallon nan ta zamanto dalilin lalacewa da yawa daga cikin matasa. Ababensu na amfani da ababensu na rayuwa da abin da zai amfane su a lahira sun mayar da shi gehe, alƙibla ita ce ƙwallo. Ai daman yana daga cikin matakan da kahirai ke ɗauka kan musulmai, ƙirƙiro ma duniya abin da zai shagaltar da mutane. Sai a wayi gari ga abin da zai amfane ka amma ba za ka yi ba, ga abin da zai amfane ka a duniya ma ba za ka yi ba, wanda zai amfane ka a lahira ba za ka yi ba. An shagaltar da ku da wasanni. Ina ka hito? Wasa. Ina za ka? Wasa. Ni kake bibiya? Harkar wasa. Wanda kiyama ke gabanka, kana da lokacin wannan ɓannan lokacin wanda za ka zo ka tsaya gaban Allah, za a yi maka hisabi. Duk abubuwan da ke cikin wannan ɓannar, wallahi sai ka yi bayani gaban Allah. To abin da ya ban mamaki shi ne samun waɗansu daga cikin malamai masu shajja, masu ƙarfafa matasa kan harkokin ƙwallon nan. In mutum ya zo yana magana kan ƙwallo, sai ya ce a shi abin da ya sani asulin ƙwallo halal ne. Wa ya ce asulinta ba halal ba ne? Amma yadda take a halal a musulunci da sharuɗan da ake cikawa sannan a yi, su ne sharuɗan da ƙwallon wannan zamanin ta cika. Duk wanda ya kalli waɗannan ababai guda tara da muka gai suna cikin ƙwallo, kowane guda ɗaya daga cikinsu musulunci bai yarda da shi ba. Da haka don wani malami ya maka fatawar da za ta yi ma ranka daɗi, ka ci gaba da shagalinka da ɓata lokacinka, wallahi ka yaudari kanka. In ka zo gobe kiyama, da kai da wannan malamin ba wanda zai iya kuɓutar da wani gaban Allah. Abin da zai kuɓutar da kai shine aiki. Kuma Allah ya halice ka ne dan ibada, ba dan wasanni ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.